Malam, akwai sata na ciwo kamar yadda wasu ke ambata, misali cewa wannan yana ciwon sata.
Eh, lalle na ji wani masanin halayyar ɗan adam yana cewa ana samun wannan ɗabi'ar ta ciwon sata, wanda kawai mutum ɗabi'arsa ce kawai shi dole sai ya yi sata, inda ya ga abu sai ya ɗauka, duk komai ya gani sai ya ɗauka, in ya shiga supermarket sai ya ɗauka, duk abin da ya gani kawai sai ya ɗauka. To wannan ana samun wannan. To amma dai ko ciwon ne ai ba sai a warkar da shi, ka gani?
Ƙwarai da gaske. Ko ciwo da magani.
Yauwa. Kuma in aka duba aka ga dalilan da ya sa yaro yake sata a cikin dalilan da muka faɗa, ko yake ɗauke-ɗauke, to kaga ta nan za a gane inda ya fi karkata da kuma abin da yake yi da abin da ya ɗauka ɗin. To ta nan za a zauna a lissafa masa, za a gaya masa da sauransu. In ma wani aiki ya ce, to ai kai yanzu maimakon ka dinga ɗaukan abin mutane, me yasa kai ba za ka yi sana'a ba, kai ma kai kuɗi, kai naka.
Ina ka.
Yaushe kake zuwa makaranta? In ka dawo ga wajen sana'a can ka dinga, har ya dinga yin aiki ana bashi fiye da yadda ake ba kowa, da ya zama dai yana da wani aiki ko yana da wata sana'a.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.